A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salama muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah karɓa mana ibadun da muke gabatarwa, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyar mu da lahirar mu, ya ba mu nasara akan duk al'amuran da muka tasa gaba, musamman na alkhairi. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba magana, wannan channel na Gwani Mai Ismi TV guri ne da ya saba yin bayani game da fa'idoji ɗauka daga kan tsirrai, ganyayyaki, itatuwa, saiwoyi da kuma furanni da kauciccika da dai sauransu. Sannan kuma mukan yi ƙoƙarin yin bayanin game da wasu fa'idoji na sunayen Allah da wasu ayoyi domin al'umma a ƙaru gabaki ɗaya. Wani lokacin mukan taɓo ɓannin hatimai da ɓangaren ɗalasimai da dai sauransu. Sannan wannan wuri ne wanda yake ƙoƙarin fito da wasu karatuttuka da suka shafi ilimin falaki, ma'ana ilimin hisabi, ilimin sanin tafiyar rana da wata da sauran planet, ma'ana duniyoyi, da ainihin wato burjai da kuma zodiac kenan, da kuma mansions wato munzuloli da dai sauransu. Sannan kuma fannin ramli da fannin fassarar mafarki, shi ma insha Allahu rabbi za mu riƙa ƙoƙarin taɓo wasu fannoni daga cikin waɗannan. Saboda haka muke ƙoƙari mu ga cewar an ilmantar da al'umma kuma an kawo abun da zai ƙarar da al'umma domin a taru a ƙaru gabaki ɗaya. Da wannan muke ƙara bayani ga al'umma da kuma roƙon a ainihin yi subscribing domin samun ilimi mai amfani da kuma fa'ida wanda za ta amfanar da kai ko ta amfanar da ke ta hanyar danna subscribing da kuma ainihin danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai baka dama ko ya baki dama ta sadda duk sadda muka saki wani sirri ko muka saki wani karatu ko wani laƙani ko wata fa'ida, za a sanar da kai ko a ainihin sanar da ke. Sannan lambar mu ta shafinmu na wato WhatsApp da ainihin Telegram, lambar ita ce wacce muke amfani da ita musamman a group na Telegram, wato channel kenan mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, da ita muke amfani. A WhatsApp kuma har ila yau da dai lambar muke amfani. Lambar ita ce +234 81 sai 33 33 22 89, ma'ana +234 sai 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp da kuma channel ɗin, wato group mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram. Mukan sa duka wasu fa'idoji musamman da hotunan wasu sunayen Allah ko ayoyi ko kuma wasu tsirrai ko hatimai ko kuma wasu kaucina ko furanni da wanda muka yi magana a game da sirrinsu domin masu bibiya su ƙara ganin yadda suke. To masha Allah, alhamdulillah, a yau za mu yi bayani ne game da sirrin ɗaya daga cikin ismi mai girman gaske, wato shine Bismillah. Bismillah ismullahi al'azam ce mai girman gaske kuma tana da fa'idoji bila adadin. Allah ne kaɗai ya san yawan adadin abubuwan da ita kanta Bismillah take yi. Amma za mu kalli wasu kaɗan daga ciki mu bayani game da ita fa'idar Bismillah da kuma yanayin fanninnukan da akan yi wasu aurade ko wasu addu'o'i game da ita Bismillah, wanda kuma ana samun biyan buƙata, kuma duka surka ne mujarrabai. Ma'ana mujarrabai shine waɗanda aka gwada kuma cikin yardar Allah aka samu ijaba, aka samu ma'ana biyan buƙata. Insha Allahu rabbi. Bismillah dai tana da girma sosai, saboda in ka kalla malamai masana suka ce dukkanin littattafai da Allah ya ba da ya saukar da ilimin su gabaki ɗaya, sai Allah ya dunkule wannan ilimin ya zuba a cikin Alƙur'ani. Shi kuma Alƙur'ani gabaki ɗaya sai Allah ya dunkule dukkanin wani sirri da ilimi da komai na cikin Alƙur'ani, sai Allah ya ɗura shi a cikin Fatiha. Ita kuma Fatiha gabaki ɗaya sai Allah ya dunkule ta ya zuba sirrin gaba ɗaya a cikin Bismillah. Ita kuma Bismillah sai Allah ya dunkule sirrin gabaki ɗaya zuba shi cikin wannan ɗigon nan na ba, ma'ana farkon ɗigon nan na ba.
To dishi ya ɗauki sirrin bismillah gaba ɗaya. Saboda haka ita bismillah tana da harfa 19. Bayan harfa 19 da take da shi, idan ka bige ta, ma'ana aka tara adadinta, yana badawa 786. Ko da yake idan Ar-Rahman ɗin nan, Aliyu ɗin nan aka mai da shi alifi, wasu kan ba da adadin 787. Amma akan ɗauki 786 ko a ɗauki 787, duk wanda aka ɗauka adadin bismillah ne yayi in aka bige a hisabi. Sannan tana da harfa 19, kamar yadda akan sami iyaka na abudu wa iyaka nasta'in tana da adadin harfi 19. Sannan hasbunallahu wa ni'mal wakil tana da harfi 19. La haula wala quwwata illa billah tana da harafi 19. To bismillah kuma ita ma tana ɗaukar harafi 19. Sannan idan ka tara adadin sunan Allah wahidu, Allah shi kaɗai yake, ma'ana in ka kalli wau tana ba da shi da wawun, sai ɗaya alifi bakwai kenan, sai takwas sai ya zama ga takwas ga bakwai sai ya zama 15, ha ƙarami kenan ha'un. Sai wannan sai dalun, ma'ana dal, sai ya ba da huɗu. Idan ya ba da huɗu shine zai baka 19. 19 nan tana tara nan tana da harafin ɗa'un, ma'ana adadin tara yana ɗaukar harafin ɗa'un. Sannan sai ya tana ɗaukar adadi 10. Wannan 19 ita ke ɗaukan adadin ɗayyu, ma'ana wahidu 19, sunan Allah alwahidu shine adadin harfan bismillah. Sannan kuma 19 tana ɗaukar ɗayyu. Ɗayyu kuma shine tamkar naɗe abu, ma'ana duk girman abu ko kuma duk nisan abu, in aka ce an yi ma abin ɗayyu, to ma'ana ka naɗe abin kenan, ma'ana abin ya zo maka cikin sauƙi. Misali kamar da lokacin da ake tafiya aikin hajji a ƙafa, watakila sai an yi shekara da shekaru, ko an yi wata da watanni, ko an yi kwana da kwanaki. To sai aka samu jirgin sama, sai ya zama to shi jirgin sama ɗayyu ne na tafiya game da nisan tafiya, saboda tafiya da za ka yi wata da watanni kana yi, da zarar ka hau jirgin sama za ka kai ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Ko kuma a'a, misali waya, za ka kira wani na Amerika ko yana wata ƙasa, ku yi magana nan take, ko yana Ingila ko Germany ko Faransa ko Italy, wanda a da hakan babu, bai yiwuwa, sai dai ka tashi ka yi tafiya ka je ka gan shi ko ya ganka, sannan ku samu dama da za ku yi magana da kake so ku yi. To yanzu sai aka samu waya ta zama ɗayyu ta wajen isar da saƙo da kuma yin bayani. To saboda haka adadin harfan bismillah ɗin nan 19 shine adadin sunan Allah wahidu, sannan kuma suna ne wanda yake ɗaukar ɗayyu, ma'ana 19. To da farko idan aka ainihin kalli ita bismillah ɗin, kamar yadda na faɗi, tana da fa'idoji daban-daban kuma da ma'ana sirrika masu girman gaske waɗanda suke mujarrabai. Bari mu fara da fannin abin da ya shafi dafa'i. Idan aka ainihin rubuta bismillah ƙafa 1000, bayan an rubuta bismillah ƙafa 1000, sai aka rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubdulu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Aka rubuta wannan ayar ƙafa a 119, ƙafa 119 aka rubuta wannan ayar, ma'ana adadin harfin bismillah ne za a buga, ma'ana za a ƙara 100 sai ya zama 119. To idan aka yi rubuta ta wannan ƙafa 119, sai a sami kainuwa da ƙaiƙayi ko kan mashaƙiya, sai a ainihin daka su su zama gari, sai a zuba, sai a ainihin sha. To da izinin Allah idan aka sha za a ga abin mamaki ƙwarai da gaske gurin lalata sihiri da sammu da kuma kariya da dafa'i. Bismillah 1000 ake rubutawa, sai wannan ayar ƙafa 119. Wannan kenan sirri na farko. Sirri ne mai girman gaske, yana da kuma tasiri, kuma yana da fa'ida mai girma. Sannan har ila yau, ita dai bismillah idan aka rubuta ta, wato ɓangaren fannin da ya shafi ƙarfin gaba kenan, ko a ce ƙarfin namiji, ana samun wato saiwar gauɗe. Ana samun saiwar gauɗe da kuma saiwar ɗunɗu. In aka samu saiwar gauɗe da saiwar ɗunɗu, sai saiwar hankufa, sai a ainihin jiƙa su, sai a rubuta bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. In aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, ana rubuta ta ne kafa 66. Sannan sai a zo a rubuta wannazi'ati garkan, wannazi'ati garkan, wannazi'ati garkan, ita ma sai a rubuta ta 66. Sannan sai a ainihin a wanke da wannan jukon da aka yi na saiwar gauɗe da kuma saiwar ɗunɗu, sai mutum ya ainihin sha. To insha Allahu, da izinin Allah, da zarar mutum ya sha, to kwana 1, 2 zuwa 3, tsananin shi kwana 7, to zai ji ya sami ƙarfin gaba sosai da lafiya, ma'ana ta ɓangaren saduwa da iyali da biya ma iyali buƙata da sauransu, zai sami ƙarfi da sauransu insha Allahu rabbi. A wannan sirri yana da ƙarfin gaske, mujarrabi ne na fannin ƙarfin gaba haka da sauransu da ake yi ba, yana da matuƙan tasiri. Ana yin aikin ne an ƙalla tsawon kwana 7. Sannan har ila yau, ita dai Bismillahir rahmanir rahim ana yin wuridinta ƙafa 12,000, amma dukkan dubu za a ainihin yi nafila raka'a biyu. Bayan an yi sallama sai a karanta istighfari kafa 100, salatin annabi 132, sannan sai a hailala kafa 100. Ma'ana salatin annabi shi adadin kalbu za a karanta. Kalbu shine 132, saboda kafin 100 sai lamun 30 sai ba biyu. To shi salatin annabin za a yi adadin kalbu ne, saboda shine za a yi shi a tsakiya. Bayan an yi sallah raka'a biyu, duk dubu za a tashi a yi sallah raka'a biyu, ana sallamewa sai a istighfari 100, salatin annabi kafa 132, sannan sai a yi hailala, ma'ana la ilaha illallahu kafa 100. To haka za a yi kowace raka'a biyu, ma'ana ba kowace dubu in aka yi bismillah sai an yi wannan nafila, sannan sai an yi waɗannan salatai da sauransu, sai a roki Allah buƙata. To insha Allahu rabbi aikin ana yin shi ne tsawon kwana 12. To komin girman buƙata, duk muhimmancin buƙata, da izinin Allah za a sami yadda ake so cikin yardar Allah, kuma cikin ƙanƙanin lokaci buƙata za ta biya. Sannan kuma akan yi saukan alƙur'ani, ma'ana akan ɗauki sauka tun daga Bakara har Nasi, amma duk inda aka zo izu ɗaya to za a karanta bismillah kafa 1000. Duk inda aka zo izu ɗaya za a karanta bismillah kafa 1000. To idan aka kammala saukar za ka sami bismillah kafa 60,000 kenan. Kuma idan na ce bismillah ina nufin Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim, ba iya bismillah bismillah kaɗai za a karanta, a'a, Bismillahir rahmanir rahim ɗin gaba ɗayanta. To idan aka karanta duk izu aka karanta ta kafa 1000, to idan aka soke Qur'anin zaka samu bismillah kayi ta kafa, basmala kayi ta kafa 60,000 kenan. To ana so a sami rago a yanka babba, sai a raba wa mabukata naman sadaka, sannan a dafa abinci a yi walima. To wannan ma wata muhimmiyar buƙata da mutum ya tasa a gaba, ko mun girmanta, da izinin Allah za a ga nasara da biyan buƙata da fatahi da samun nasara da kuma ci gaba akan duk wasu al'amura da mutum ya sa. Sai dai ana so a yi amfani da turaren alƙalin goma, musamman lokacin aikin in so samu, saboda yana da ƙarfi sosai kuma yana ɗaya daga cikin turaren ita kanta bismillah ɗin ba. Sannan ana ainihin rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa a 786 kamar yadda na ce adadin sunanta a jikin allo, amma rubutun akan yi shi ne ta ƙasan allon, ma'ana ba daga saman allon zuwa ƙasa ba, za a mai da kan allon ya koma ƙasa, sai a ainihin yi rubutun daga ƙasan allon ya zo saman allon. Haka ake rubutawa har kafa 786. Bayan an gama, sannan sai a ainihin wanke. In aka wanke sai a sami mai juna biyu sai a bata ta sha, ma'ana ita ce wacce take da ciki, kuma musamman ma cikin ya haura kamar wata 7 ko kuma ana cikin wata na 9, ma'ana dai watan haihuwan, sai ta sha. Sannan bayan ta sha, sai nan sai a karanta ainihin Bismillahir rahmanir rahim kafa 1111. To in Allah ya so ya yarda za ta haihu lafiya cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kai ko irin wacce sai an yi mata tiyata ɗin nan ne ake fitar da yaro ko ake fitar da ɗan, to insha Allahu rabbi wannan karan ba sai an yi mata tiyata ba, cikin yardar Allah Allah zai sauke ta lafiya. Sannan ana rubuta Bismillahir rahmanir rahim kafa 1111, sai a wanke da ruwan Zamzam, sannan sai a sa lemun, ainihin lemun tsami kaɗan a ciki, sai garin sanya uwar magunguna. Wani itace ne ko in ce wata saiwa ne, wani ice da ake ce mashi sanya uwar magunguna, sai a sha a shafe ainihin jiki. Sannan sai a karanta Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim kafa 6666, kafa 6666. Shi kuma wannan magani ne na kowane irin ciwo. Insha Allahu rabbi kowane irin ciwo ko lalura, ko da mutum yana kwance ne, da izinin Allah zai tashi, Allah zai ba shi lafiya Zai sami sauƙi cikin yardar Allah. Sannan har ila yau, ko da ga misali mutum ne mai lalura ta abin da ya shafi jinnu, ma'ana iska, aljanu kenan ba, ana rubuta suratul jinnu, ma'ana ƙuluhiya kenan ba, za a rubuta ta kafa ɗaya, sannan sai a rubuta falaki da nasi kafa 19 tara, adadin harfin bismillah ba, sai a rubuta ita bismillah ɗin kafa 786, adadin ta kenan wanda in aka tara a hisabi aka bige kenan ba. To bayan nan sai a rubuta kursiyu. Amma ita kursiyun ana yin ta ne uku da 'ya'ya da wasali, uku ba 'ya'ya ba wasali, uku kuma da 'ya'ya kaɗai ba wasali. Ma'ana uku da 'ya'ya da wasali, uku da 'ya'ya ba wasali, uku kuma ba 'ya'ya ba wasali. Muna kiranta wake-wake kenan. Bayan an rubuta suratul jinnu, ƙuluhiya kenan, sannan aka zo aka rubuta falaki da nasi, sannan aka rubuta ita ainihin bismillah ɗin. Insha Allahu rabbi, wannan adadi da muka ce na 786 shine adadin da za a rubuta bismillah ɗin. Falaki da nasin kuma kafa 11 ɗai. Sai suratul jinni, ma'ana ƙuluhiya, ita kuma kafa ɗaya za a rubuta insha Allahu rabbi. To sai a wanke, sai a sami sanya uwar magunguna, sai a zuba a ciki. Sai mutum wanda yake fama da lalura ta iska ko jinnu sai a bashi ya sha. To da izinin Allah da ya sha, in aka yi masa hakan aƙalla sau uku, to Allah zai raba shi da wani lalura ta iska ko ta jinnin da suke bibiye da shi ko suke damun shi. Zai sami sauƙi cikin yardar Allah kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Sannan ita bismillah har ila yau ana karanta ta, misali ranar Lahadi akan yi wuridin ta kafa 1000, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim 1000. Ranar Litinin sai ka karanta ta 2000, ranar Talata sai ka karanta ta 3000, ranar Laraba 4000, ranar Alhamis 5000, ranar Juma'a 6000, ranar Asabar 7000. To haka ake yin ta, amma kowace dubu idan aka yi za a yi istighfari, ma'ana za ka karanta istighfari 1000. Shi ma ya haka yake ƙaruwa istighfarin. Ma'ana in kai bismillah 1000 sai kai istighfari 1000, in kai bismillah 2000 sai kai istighfari 2000, in kai bismillah 3000 sai kai istighfari 3000 kamar ranar Talata. Ranar Asabar bayan ka yi bismillah 7000 sai kai istighfari 7000. To ita ma wannan ana yin ta ne da nufin samun fatahi da buɗi da kuma alkhairi da wata buƙata muhimmiya da aka tasa a gaba. Amma ana so ana yawan yin aikin, ana sadaka da dabino da waina da ƙosai da dai sauran abubuwa da ake amfani da su, kuma ana sa turare mai kyau. Sannan ana iya yin zama guda a aikin gaba ɗaya, ana kuma iya yin a fara yin bismillah daga baya sai a zuwa istighfarin, amma tare suke ake so a yi. Ana so dai a cikin awa 24 kar wannan lokacin ya fita ba tare da an yi aikin ba. To waɗannan suna daga cikin sirrika masu girman gaske na bismillah, kuma kaɗan daga ciki waɗanda muka fitar da su. Insha Allahu rabbi, za mu yi ƙoƙari mu ɗora ko da nan zuwa gaba ne da izinin Allah. Akwai wasu fa'idoji masu girman gaske irin su na neman farin jini da ake yi da bismillah, irin su na neman kasuwa su ma dai har ila yau ga su nan daban-daban, da irin su na neman wato samun arziki mai girma haka shi ma dai ga sunan haka daban-daban, wasu kaifiyoyi, ma'ana wasu fa'idojin waɗanda nan gaba kuma insha Allahu rabbi za mu ƙara yin bayanin a kansu haka da izinin Allah. Sannan kamar yadda muka ce, domin samun ainihin duk wasu bayanai da wasu sirrika da muka saki da wasu ilimin muka, a yi ƙoƙari a danna subscribing da kuma alama ƙararrawar sanarwar. Da zarar mun saki wani karatu ko ci gaban wani sirri da muka yi bayani, za a sanar da kai ko za a sanar da ke domin a sami damar saurara a ƙaru gabaki ɗaya ta hanyar danna subscribing. Saboda haka insha Allahu rabbi za mu ɗora. Kuma akwai wasu fa'idoji da suka shafi fannin da ya shafi wato surati Yasin da wasu surori haka masu girman gaske waɗanda za mu yi magana a kansu, da wasu sunayen Allah insha Allahu rabbi, da tsirrai da itatuwa da ganyayyaki da saiwoyi da kaucina da wasu hatimai da dai sauran abubuwa dai na ƙaruwa da ilmummuka da za mu gabatar a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin za a fa'idantu, za kuma a amfana insha Allahu rabbi. Kar a manta, A yi ƙoƙari a danna subscribing da alama ƙararrawar sanarwa, sannan kuma lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, wanda mukan sa wasu hotunan tsirrai da wasu mahaɗai da wasu abubuwa da mukan ƙarin bayani a wannan group na channel mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram. Lambar ita ce +234 8133332289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa.